أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الهاتف وعلى آله وصحبه والتابعين المنهاج إلى يوم الدين. Ina za a tashi?
Kana wa
Ina Ibrahim? Ina Ibrahim?
Ibrahim. Ibrahim.
Ina ne za a tashi?
Kana wa akhawatuha.
A ta nake an fara. An fara ko? To Bismillahir rahmanir rahim. Wa qad tuzadu kana fi hashwin kama kana asaha ilma man taqaddama wa yazifunaha wa yubquna al-khabar wa ba'da in walau kaseeran zashtahar. To wa ba'da an ta'wiru ma anhartu kib kamithli amma anta barran faqtarib wa min murari'in likana munjazim tuzafu nunun wa hasbun maltuzim. Wa qad tuzadu kana, ya ce akan ƙara kana fi hashwin a tsakiyar magana ba a farko ba, ba a ƙara kana a farko kamar yadda ba a ƙara ta a ƙarshe, sai dai a ƙara ta a tsakiya. Kama kana asaha ilma man taqaddama, kamar inda aka ce ma kana asaha ilma man taqaddama, kai ingancin ilimin wanda suka gabata ya kai inda ya kai, ingancin ilimin wanda suka gabata ya kai inda ya kai. To wannan ibarar da asali ma asaha ilma man taqaddama, amma sai aka ƙara kana, wato fi'ili ne na ta'ajjubi, ma asaha din ma af'ala ce ta ta'ajjubi, amma sai aka ƙara kana a tsakiya, wato bayan ma ɗin ta ta'ajjubi, bayan ma ɗin wadda take ta ta'ajjubi. A wato ko kamar misali inda wasu larabawa sukan ce waladar fadimatu bintul hurshubi al'almariyatu alkamalata min bani arsil lam yujad kana afralu minhu. Fadima yan hurshubu wadda ake danganawa ga Banu Ammar ta haifi waɗanda suke cikakku daga Bani Arsil, wanda ta haifi ‘ya'ya guda huɗu, wanda kowanne a cikinsu ya isa a ko'ina a faɗe shi wajen sadaukantaka da ɗaukakan lamari. Ha aka ce da ita uwar tasu, ke a ‘ya'yanki wanne za ki ce ya fi? Ta ce wani, ta ce a'a wani, ta ce a'a wani, ta ce a'a wani, ta ce kai a ce ma duk na rasa su, in na san a ce a cikinsu wanne ya fi, ni duk a cikinsu ba wanda bai kai matsayin da nake buƙata ba, ba wanda baya min kirki irin yanda ake buƙata.
No.
Ta ce hum kal hilqatil mufraga la yudra aina tarafaha, su ɗin nan kamar zobe ne kewayayye, wanda in ka ce nan ne gefen to ai wani ya iya cewa nan ne ma, wani ya iya cewa nan ne, ba a san dai ina ne gefen ba. To wannan lam yujad kana afralu minhu, asali lam yujad afralu minhu, amma sai aka ƙara kana ɗin wato tsakanin fi'ili da na'ibul fa'ilinsa.
No.
Hakanan an ji ƙara ta tsakanin sifa da mausufi a baitin Farazdaku inda yake cewa fa kaifa idza marartu bi dari qaumin wa jiranin lana kanu kirami. Wannan asali wa jiranin lana kirami, kiramin din na atini na jiranin, aka ƙara kana tsakani aka ce kanu kirami. Haka nan akan ƙara wato tsakanin harafin jarra da majrurinsa, kamar faɗin wani mawaƙi da ya ce saratu bani abi bakarin tasama ala kana musawwamatil irabi. Anan asali alal musawwamatil irabi, amma sai aka ƙara kana tsakanin ala ɗin harafin jarra da majrurinsa shine al musawwamatil irabi.
No.
Aji an ƙara da lafazin murari, to haka ɗin sha ne, kamar faɗin mahaifiyar Aqilu ɗan Abi Talib, wato Fadima, da take cewa anta takunu majidun nabilu idza tuhubbu sham'alun balilu. Anta takunu majidun nabilu, to asali anta majidun nabilu, sai ta ƙara murari in kana ana, to wannan shazi ne.
Fadima wato ita ce mahaifiyar Aqilu ɗin, ita ce mahaifiyar Sayyidina Alima, ita ce mahaifiyar Ja'far. Fadima ita ce ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanda yake wajen Abu Talib har sanda ta wafati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya shiga kabarinta, ya sa ta a kabarin, har yake cewa: Allahumma bi haqqi nabiyyika wal anbiya'i min qabli ighfir li ummi Fadimata. Ighfir li ummi Fadimata. Shi yasa manzo Allah yana ɗauka ita wannan Fadima a matsayin kamar uwa ce gare shi, tunda yar ɗan uwan matar ɗan uwan mahaifinsa ce, ga ta kuma ita ta riƙe shi, ita ta riƙe shi sanda yake wajen shi Abu Talib ɗin. To ita ce take faɗan wannan baitin, wato inna aqilan kasmihi aqilu wa biya bil mulaffaful mahmulu anta takunu majidun nabilu idza tahubu sham'alun balilu yu'ti rijal al hayy aw yunilu. Baitocin nata kenan, tana ta ne masa rawa tana faɗar wayannan baitocin cewa inna aqilan kasbihi aqilu, aqilu yayi daidai da sunansa, zababbe ne. Ma'ana aqilu shine wanda ba shi da na biyu. Wa biya bil mulaffaful mahmul, wanda aka lallabe ake ɗauke da shi, na fanshe shi da ubana. Biya bi din asali bi abi ne. Anta takunu majidun nabilu, kai kam mai girma ne mai zurfin tunani, za ta hubu sham'alun balilu, lokacin da iska arewa ta taso ɗauke da damshinta, yudi rijalal hayyi aw yunulu, yake bayarwa ga mazajen kabila ko yake samun musu. To wannan da yake nan game da ita ƙara kana. Shi yasa kana aka ce iri uku ce: akwai kana naƙisa, akwai kana tamma, akwai kana za'ida. Guda biyu a ciki akwai su a ƙur'ani. Kana naƙisa akwai ta a ƙur'ani da yawa ma, ta zo guri da yawa a ƙur'ani, ita tafi yawa ma. Kana wadda take ta ma ita ma dai ta zo a ƙur'ani, ko da dai ba yawa ne da ita ba, kamar wa in kana zo usratin. Amma kana za'ida to ita ce wasu suna ganin ma gaba ɗaya bata zo a ƙur'ani ba, amma akwai wasu malaman da suka ce akwai wata kana ko akwai wasu wuraren da kana a ƙur'ani ta yi a ce za'ida ce, cewa wannan kanar za'ida ce. Kama a cikin suratu Maryam to akwai kana a nan wanda yake ta zo, wanda yake wasu suke ganin ai a iya cewa za'ida ce, kamar yadda Safadi ya faɗa a sharhin Lamiyatul Ajami. To wa yahzifuna, ita kana sukan shafe ta, wai bikunar habar, su bar labarin. Akan shafe kana tare da sunanta, ya zamo labarin ya saura shi kadai. Za a shafe ta din a ƙyale labarinta, a shafe ta tare da sunanta a ƙyale labarin kaɗan. Ishtahar ya yi shuhura ba da in, bayan in, kamar faɗin mawaƙi: ƙarƙila ma ƙila in sirƙan wa in kaziba fama atizaruka min ƙaunin iza ƙila. Ƙarƙila ma ƙila in sirƙa, ana nufin in kana al-maqulu sirƙa wa in kana al-maqulu kaziba. To aka shafe kana din da sunanta a guri biyu. Ko kuma a karin magana na Larabawa da suke cewa almaru maqtulun bima qatala bihi, in sayfan fa sayfu wa in hanjaran fa hanjaru. Almar'u maqtulun bima qatala bihi, mutum in ya kisan kai to ai abin da yake akwai shi ma sai a kashe shi da irin abin da ya ɗauka ya kisan kai. In saifan fa saifan, in ya kisan kai da takobi to shi ma ko yayi abin yi a ɗau takobin a kashe shi. To a nan in kana ma qatala bihi saifan, to sai aka shafe kanan tare da sunanta aka bar labarin. Shi yasa saifan din labari ne na kana wanda aka shafe ta tare da sunanta. Wa in hanjara, wa in kana ma qatala bihi hanjarun wa in kana ma qatala bihi hanjaran fa hanjaru, idan gariyo ya ɗauka ya kisa to shi ba ɗau gariyo a kashe shi. Ko kamar na mai mukama da yake cewa ila masu'adu la taslina habli wala tawina li mimma ulaqi sabartu alayki hatta ila sabri wa kadat tablughu ruhu taraqi wa ana qad azamtu ala intisatin usaqi fi hilli ma yusaqi fa in waslan alazzu bihi fa waslu wa in sarman fa sarmun kaddalaqi. To ana nufin fa in kana matar alina waslan Idan abin da zaki da ni saduwa ne alazubi da zan ji daɗi da saduwar, fa wasu shikenan ki sada ni in sada ki. Wa in sarma, in kuma abin da zaki yi min shine ki yanke min, fasar mu, to ni ma sai in yanke miki kaɗa laƙi, kamar irin yadda ake yanke wa macen da aka saka.
No.
Ranan aka shafe kanan da sunanta aka bar labarin wasulan ɗin da sarman ɗin. Walau haka nan bayan lau, bayan lau, kamar inda kace itini bida batin walau himara, to ana nufin walau kana mata ti bihi himara. Ko kuma wato faɗin mawaƙi da ya ce la ya amani dahara zu bagayin walau malika junuduhu raqa anhu sahal wal jabal. La ya mani dahara zu bagayin, duk mutumin da yake azzalimi to kai ya amince rayuwa. Duk azzalimi rayuwa na iya fuskantar sa ta inda bai taɓa zata ba. Walau malika, ko da shi ɗin nan sarki ne, sarkin da yake junudu rundunarsa raƙan sahal wal jabalu, ya zama da kwari da tudu da dutse duk sun yi kunci daga ɗaukar rundunar tasa. Ni irin runduna azzalimi to bai da runduna. Runduna babba ga ɗan adam adalci, wanda duk ya riƙe adalci shine ya riƙe babbar runduna. To nan da aka ce walau malikan ana nufin walau kana albagi malikan, sai aka shafe kana ɗin tare da sunanta aka bar labarin, yayin aka bar labarin.
No.
Wa ba da an hawiru ma an harfuke, a musanyo ma a maimakon an akan aikata shi bayan an, ka misali kamar inda kace amma an tabarran faƙatare, matuƙar kai na kirki ne to ka matso kusa. To ana nufin an kun tabarran faƙatare, in dai kai na kirki ne to ka kuso, ka matso kusa. Sai aka shafo kana, aka shafe ita kana kun ɗin, sai ta ɗin ya zamo ya rage saura shi kaɗai, dole aka mai da shi minfasili ya zamo anta. To kuma sai aka musanyo a ma, aka ce da asali an tabarra, to sai aka kawo ma a maimakon kana aka ce amma an tabarran fakatare, in dai kai na kirki ne to ka matso kusa. Ko faɗin wani mawaƙi da ya ce a ba rashata amma an ta zana farin fa inna qaumiya lam ta'kulhumur rabu. Kai a ba Rasha in kana takamar jama'a to ka gane mutanen da kake da su kake takama da su ba su ce siyaki ba. Ni ko jama'a ta sun fi ƙarfin siyaki, siyaki ba yanda za a yi su cinye jama'a ta. To nan amma an ta zana farin yana nufin an kunta zana farin dan kana ganin kai mai jama'a ne shine kake nuna ka isa a wajena, to ka gane jama'a taka bata isa kome ba. Yuhzafu nuna, akan shafe nuni min murari, daga murari ili kana na kana mun jazm wanda yake a halin jazma, a ce lam yaku, lam yaku, kamar na Qur'ani lam naku minal musallin, lam naku minal musallin, ko lam wala maku shay'a, ko wala maku bagiya, walam taku shay'a, walam taku shay'a, inda za a ce takun aka ce taku, ko wala maku bagiya, inda za a ce walam akun bagiyan aka ce lam aku, lam aku.
No.
Wa huwa asfun malfuzin, wannan shafewa ce da ba dole ba, ba dole ba, a iya shafewar a iya barin, ba dole ba ne sai an shafe. Aka ce idan ya zamo ta haɗu da mutaharriki, to idan wani mutaharrikin ɗamiri ne mutasili, to ba dama a shafe nuna, ba a cewa ya kuhu lam ya kuhu, sai dai lam ya kunhu, kamar na hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, da Sayyidina Umar ya ce bara ya kashe Ibn Sayyad, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in yakunhu falan tusallada alaihi wa illa yakunhu fala hayra laka fi qalbi. Kaga nan dole a kawo nunin na yakun, ba da ba a ce yakuhu yakuhu, to ba da ba a shafi. Amma idan ya zamo mutaharrikin da ya gamu da kanan wadda take murari inta halin jazma ya zamo ba lamiri ba ne, to wannan a iya shafewa ko a bari. Kamar a iya cewa lam yakun zaidun qa'iman ko lam yakun zaidun qa'iman. To.
Wato wannan yadda shi musannif ya kawo ya nuna cewa kana kowace iri ce, ko ta mace ko naƙisa, a iya shafewa. Wato haka kuma shine masabar wasu malaman da suka yi wato istishadi da wa in taku hasanatun yura'ifa bisa qira'a hasanatun. In an ce wa in taku hasanatun, a makarantar nan guda nawa ne suka karanta wa in taku hasanatun? A cikin makaranta bakwai akwai wanda ya karanta haka? Mu dai ta qira'ar wa in taku hasanatan yura'ifa wa yuti min ladunhu ajran azima, ko fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, ko?
No.
To wannan kana ɗin an ce ta ko hasanatun ya zama kana ce cikakkiya, ya zama kana ce cikakkiya. To wannan babi na kana ya ƙare, sai dai irin tambayoyin da shi wannan nusar wannan mai tahqiqin yake kawowa ne ce al'asilatu wat tamrinat. أولا اذكر الأفعال الناقصة التي لا تعمل عمل كان إلا بشروط، وبين هذه الشروط مع الاتيان بأمثلة مورحة ومورحة. Ka ambaci fi'ilan da suke naƙisai amma waɗanda ba sa aiki aikin kana sai da sharuɗa. Ka bayyana waɗannan sharuɗan tare da kawo misalai da za su fito da abin fili. Wanne ne fi'ilai naƙisai da ba sa aiki aikin kana sai da sharaɗi? Akwai guda huɗu: zala, bariha, fati'a, infakka, da aka ce su dole sai sun zo tare da nafayi ko abin da ya kama da nafayi. Ina misali inda ka ce la'ashaban ma zala zaidun, ma zala zaidun musafira, ko la tazal, la tazal muhsinan ila al-fuqara, ko hal zala aliyun musafira, istifhami. To wa'annan dai guda hudun kenan. Yana daga inda yake zo bayan nahayin suka aiki sai shamil wala tazal zakiral mauti fa nisyanuhu dalalun mubin. Yana da inda yake ya zo bayan nafayin na Qur'ani wala yazaluna mukhtalifina illa ma rahima rabbuka. Sai kuma dama, ita ma tana aiki irin kana, amma sharaɗi ya zamo ma zarfiya ta gabace ta. Shine wanda shi mai littafin mai waƙen ya nuni ya ce wa mislu kana dama masbuqan bima ka adi ma dumta musiban dirhama. To babu hazla fa la tasarrafa babu ha tasarrafa tasarrufan naqisan wa rihi zalik wa ban yi mada hadha tasarruf wa masjid. Wasu a cikin fi'ilan nan da aka ambata gaba ɗaya baya tasarrufi. Wanne ne baya tasarrufi? Kamar laisa. Laisa gaba ɗaya ai ba ta tasarrufi. Haka nan wanne wa babu ha tasarrufu, wasu kuma a cikin suna tasarrufi tasarrufan naƙisa, tasarrufi naƙisi kamar zala. Zala ita an ji murari'inta, wala yazaluna mutalifina, amma ba a ji amrinta ba, ya zama tasarrufin nata naƙisi ne. Wa rihi zalik, kai cikakken bayani akan wannan wa bayyana da haza tasarruf wa masjid. Ta fi zala na ta matan wa naƙisa wa ruhi ma'ana fil halataini wa masjid ba ta kun. Zala takan zo cikakkiya, kamar aka ce zalati shamsu, zalati shamsu, ko takan zo ma zala ake cewa ya zilu. Ana iya cewa zalar umamata an hazal mukam, ya gusar da shara daga wannan waje. Zala iri uku ce. Akwai zala ya zalu, ita ce ‘yar uwar kana naƙisa. Akwai kuma zala ya zilu, akwai kuma zala ya zulu. Zala ya gushe ya bar wajen, yana daga wannan zawali, barin rana tsakiyar sama.
No.
Zawali. To an ce dai a kawo misalai, sai a ƙyale kawo misalan ko kowa ya kawo misalan. Ma hukumu habari laisa wa dama wa bariha ina su takalimi alaiha. Me ya kunci labarin laisa ko dama ko bariha dangane da gabatar sa bisa fi'ila? A shi na laisa akwai saɓani. Wasu sun ce ba dama ya gabaci laisa, wasu ko sun ce ya iya gabata. Kamar Ibn Wardi shi ya ce ya iya gabata.
Amma Ibn Malik ya ce ba zai iya gabata ba. Ibn Wardi tsakaninsa da Ibn Malik a shekaru nawa ne? Wata shekara Ibn Malik ya wafati, wata shekara aka haifi Ibn Wardi? Bayan wafatin Ibn Malik sai da aka shekara nawa aka haifi Ibn Wardi mai Tuhfatul Wardiyya? قال الفقير عمر بن الوردي لله شكري أبدا وحمدي مصليا على النبي العربي والآل والصحب وأتباع النبي وبعد فالجاهل بالنحو تكر إذ كل علم فإليه يفتقر. To me wannan waken a wace shekara aka haife shi? Akwai ɗan saɓani kaɗan a game da shekarar da aka haife shi. Akwai ƙauli da cewa an haife shi hijira ta 689, wanda shi Ibn Malik ya wafati 672. Kaga bisa wannan ƙaunin bayan mutuwar Ibn Malik mai alfiyan nan da muke karantawa sai da aka sami shekaru 17 daidai aka haifi shi Ibn Wardi. Akwai ƙauli da cewa a Ibn Wardi an haife shi ne 691, wato ya zama kenan bayan wafatin ɗan Malik sai da aka sami shekaru 19 sannan aka haifi Ibn Wardi. To dai akan labarin laisa gabatarsa an samu saɓani tsakaninsu ko? Shi Ibn Malik ya zaɓi cewa ba dama ya gabata. Ba abin da yake wa man usabki habari laysa sufi ko cewa haka shine abin zaɓi. Shi ko Ibn Wardi ya ce wa sabquhu zawati ma la laysa raf, yanda ya faɗa kenan ko? To shi ita ko dama da bariha da yan uwansu ma guda biyu ba dama labarinsu ya gabata. Duk yanda shi Ibn Malik a nan a baya ce kaka ya ɗan Malik ya faɗa a wani alfiyar an gama da cewa labarin wannan ba gabata. Ko baiti 20 ba a yi bayan nan ko ya ya faɗa, amma ka a dubo baya. Ya ce ka za ka sabku habarin man nafiya ko faji biha matluwatan la taliya. Ka za ka sabku habarin man nafiya a faji biha matluwatan la taliya. To an ce da miyas ta gari alaiha au alasmiha ba dama ya gabace ta ko kuma dangane da sunanta fa ya iya gabatar suna, ya iya gabatar suna wannan kama an ittifaqi a ce ma za la qa'iman zaidu ko kuma laisa jahilan amr aw tahiru ishra zalika muwarrihan bi amsalatin min indika. To sai a koma dai a kawo cikakkun misali. Mata tu zalu kana kuma ta tu zafu da aw ma asmiha aw ma asmiha wa habariha masil zalika kulli. A ina ne kana takan zo za'ida? Takan zo za'ida ne a tsakiyar magana ko? Kamar salatu bani Abi Bakarin ta sama ala kanar musawwamatul irabi. Yaushe ne ake shafe ta ita kadai? Ina ne ake shafe ta tare da sunanta? Ina ne ma ake shafe ta da sunan da labarin gaba ɗaya? Aka ce duk wannan ka kawo misali, duk wannan ka kawo cikakken misali gare shi. Akan shafe ta ita har da sunan da labarin manata. Akwai inda yakan zamo an shafe ta, an shafe sunan da labarin, ko da dai a baya ba mu faɗa ba. To amma ina misalin inda ake haka ɗin? Ina ake haka ɗin? Anda ake shafe kanan a ita kaɗai amma a ƙyale sunan da labarin. Ina ne kuma ake shafe ta ya zamo har tare da sunanta ya zamo saura labarin? Ina ne ake shafe ta har ita har sunan har labarin gaba ɗaya? A wani waje ne ake shafe ta ya zamo ba komai nata?
Wa zai kawo inda ake shafe ta ya zamo an shafe ta ita kaɗai, da kuma inda yake an shafe ta da sunan ma da labarin gaba ɗaya? Yana cikin ne gurin da aka shafe ta aka bar sunan da labarin, inda ra'i yake faɗa azmana qaumi wal jama'ata kallazi da zimar rahalata an tamila mumila. Wato yana nufin azmana kana qaumi, azmana kana qaumi, ya shafe kana ɗin amma ya bar sunan, wato ya bar labarin. Shi wal jama'ata ɗin maf'ulun ma'ahu ne, kallazi ko labari ne na kana wadda aka shafe. To uskur shuruɗa hasfi nuni murariha wa warri ma takunu bil amsila. An faɗa akan shafe murari in kana, nunin murari in kana, amma aka ce da sharuɗa. Sharaɗin shine kai ya zamo ya haɗu da sakini. In ya haɗu da sakini wannan dole a faɗa, kamar lam yakunil ladzina kafaru a wajen da yawa daga malamai. Kuma kai ya haɗu da lamiri na wasalu. In ya haɗu da lamiri na wasalu wannan dole a faɗa, kamar ya kunu. To a taƙaice kenan dai a cikin tambayoyin guda takwas mun amsa shida, ko da yake tambaya ta bakwai da ta takwas tana da rassa da yawa, har sun fi ma shidan da aka amsa ko. Sai a ƙoƙari a amsa waɗannan guda biyun da suka rage da tambayoyin da aka faɗa ba a amsa ba, a amsa su kafin rana ita yau, wanda daman insha Allah ta'ala rana ita yau an yi karatun shine zai zama wannan zaman da ake na dare an rufe gaba ɗaya. Na gobe dai na Buhari da Muslim, na Buhari da Rimahu an faɗa cewa daman gobe ba za a zauna ba ko saboda akwai taro, akwai zikirin Juma'a da jawabi da za a gabatar a zawiyar Alhaji Uba a Ringin ko, insha Allah ta'ala, wanda an gayyace.